Ilimin kimiyya da fasaha yana ci gaba da haɓaka a duniya, don haka al'amuran rayuwa kullum ke ƙara faɗaɗa hanyoyi da dama. Wani marubuci mai suna Muhammad Sani Ibrahim ya rubuta wani littafi mai suna Wayarka Sana'arka domin nusar da matasa muhimmancin wayar tafi da gidanka domin samun sana'o'in dogaro da kai.
Duba da yadda al'amuran rayuwa ke canjawa da kuma irin yanayin da al'umma ke ciki, ba wai a iya Najeriya ba, kusan ko'ina a duniya, musamman ta fuskar harkokin dogaro da kai. Wannan ya sa wani marubuci mai suna Muhammad Sani Ibrahim wallafa wani littafi mai suna Wayarka Jarinka. Littafin wanda ke kunshe da gamsassun bayanan yadda matasa za su yi amfani da wayar tafi da gidanka wajen samun sana'o'in dogaro da kai. Manazarcin ya yi amfani da ƙwarewa tare da faɗaɗa tunani wajen ganin ya wallafa littafin domin fitar da a'i daga rogo. Muhammad Sani ya ce akwai dalilin da suka ja hankalinsa wajen rubuta wannan littafi.
Wayarka Jarinka, wanda na rubuta shi cikin harshen Hausa domin sauƙin fahimta. Kuma babban dalilin da ya ja hankalina na rubuta wannan littafi abu ne guda ɗaya. Amsa ce na mayar a aikace, ko kuma in ce a rubuce, ga babban darakta na babban daraktan bunƙasa fasahar sadarwa ta ƙasa, wanda aka yi shira da shi a wannan gidan talabijin mai albarka na JTV, inda ya tambaya a cikin tattaunawarsa cewa ya za a yi ɗan adam ya jawo tattalin arziki da wayarsa ta hannu. To wannan tambayar da yi ita ce ta ja hankalina na rubuta wannan littafi, wanda na kawo sana'o'i wanda ɗan adam zai iya dogara da su ya ci abinci, wani ma ya zo ya ci abinci a ƙarƙashinsa a cikin wannan sana'o'in da na kawo. Wannan shine babban dalili da ya sa na rubuta wannan littafi. Sannan kuma tare da alƙaluma da na kawo na cewa saboda hangen gaba akan halin da muke ciki na dangane da aikin gwamnati, saboda haka na zuba alƙaluma a ciki na yanda harkar aikin gwamnati za ta kasance a nan gaba, na kawo kuma mafita duka a cikin wannan littafi insha Allah.
Littafin, wanda ya kasance irinsa ɗaya tilo, ana samunsa ne a gurin marubucin mai suna Muhammad Sani Ibrahim. Don haka ga dukkan mai buƙata sai ya tuntuɓi marubucin domin mallakar littafin.
Littafi dai da ake gani duk faɗin ƙasan nan, tunda littafi ne wanda ni na rubuta shi, babu wani wanda yake da mallakin wannan littafi sai a wajena kaɗai. Saboda haka littafi bai shiga kasuwa ba tukunna, amma dai duk wanda yake da buƙatar mallakar wannan littafi sai dai ya zo gidan rediyo na Jigawa, a nan ne zai iya samun wannan kwafi ɗin wannan littafi, saboda babu inda zai je same shi, saboda littafi ne da aka yi shi domin hangen nesa. Shi Malam Kashifu Inuwa, hukumar su tana aiki ne da samawa matasa aikin yi, su sama matasa aikin yi. Saboda haka shi isa wannan littafi shi ma na rubuta shi a aikace, saboda matasa a wayan musu da kai cewa wayoyin da suke amfani da su a hannunsu ba fa kawai za su yi kira ba ne ko su tura saƙon katta kwana ko kuma a su ringa kallo ko ɗaukan hoto kaɗai. A'a, ga hanyoyin da za su bi su samu kuɗi ta cikin wannan littafi. Wannan shine abin da ya sa na rubuta wannan littafi insha.
Marubuci Muhammad Sani Ibrahim ya kasance ma'aikaci a gidan rediyon jihar Jigawa, kuma ya wallafa littattafai da dama wanda ya faɗaɗa tunani tare da yin nazari a kai kafin wallafa kowanne daga cikinsu. Hamza Lawan Ahmad, Taskar Mako.